Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa, da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu, domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan makon da ya ɗori ne kan batun haihuwar da muka fara gabatar da tsokaci kansa a makon da ya gabata, inda muka kalli yankin arewacin tarayyar Najeriya a matsayin alƙiblar tsokacin. Babu shakka rikon sakanar kashin da ake wa lamarin aure da kuma haihuwa a shiyar arewacin tarayyar Najeriya na ɗaya daga cikin ƙofofin da suka baiwa ƙungiyoyi iri-iri damar yin kaka gida a yankin, kama daga masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, lamarin da ke haska maka cewa akwai matsala wajen martaba ɗan adam kenan a yankin, inda kuma suka rarrabu zuwa ƙungiyoyin da ke rajin kare haƙƙin mata da waɗanda ke ikirarin kare haƙƙin yara, baya da waɗanda ke ikirarin rajin kare haƙƙin 'ya'yan marasa ƙarfi da kuma waɗanda ke ikirarin inganta rayuwar marayu, yayin da wasansu kuma ke ikirarin inganta rayuwar naƙasassu, inda wasu kuma ke ikirarin yaƙi da yunwa da kuma masu ɓololan inganta sha'anin lafiya, baya da wasu da ke ikirarin inganta rayuwar mata da matasa ta hanyar roman bakan samar da ayyukan yi, duk da cewa a magana ta gaskiya kan dai, kowace daga cikin irin waɗancan ƙungiyoyi na da manufofinta na ƙashin kai, kuma su ne take hangen cimmawa a kullum, ba wai surutan da suke gabatarwa a kafafen yaɗa labarai ba. Musamman bisa la'akari da zarge-zargen da ake yi cewa yawancin waɗancan ƙungiyoyin ba da agaji ko tallafi ‘yan leƙen asirin manyan ƙasashen duniya ne a wannan nahiya. Ma'ana dai suna rangadi ne domin zaƙulo irin ni'imomin da Allah ya yi wa Afirka, domin tsara yadda za su kwashe ta ta wacar hanya, yayin da idan lamari ya ci tura kuma sai su haddasa faɗa ko yaƙi domin dai samun damar azurta kansu da kuma ƙara ƙasƙantar da baƙar fata a gefe guda. Lamarin da ke haska maka cewa dukkanin abubuwan da wata ƙungiya ta yi kirarin yaƙi da su ko aikin gyara su dai, amsa ce ake baiwa duniya cewa wacce al'umma da wacce ƙungiya ko ƙungiyoyi ke kirarin aiki domin su na ƙasashiya ce kenan ta waccar ko kuma waɗancan fuskoki, muguwa ko kuma baƙar lambar da bai kamata a ce an same ta a yankin arewacin tarayyar Najeriya ba. Musamman bisa la'akari da cewa mafi rinjayen al'ummar da ke rayuwa a yankin musulmi ne. Musuluncin da bayanai suka tabbatar da cewa shine addini ɗaya tilo a gurin Allah marinjayi. Kuma bayanai na zahiri sun tabbatar wa duniya haka ta hanyar tarin ababen al'ajabin da suka wakana da ke jaddada musuluncin a matsayin addinin gaskiya. Don haka babu yadda za a al'ummar arewacin tarayyar Najeriya ta zama bolar zuba kowane tarkace daga ko'ina a faɗin duniya, da dai tana amfani da koyarwar addinin musuluncin sau da ƙafa, musamman ma ta ɓangaren haihuwar, domin tun a matakin farko ma addinin musuluncin bai ba da lasisin aure ga duk wanda bai shirya kinkimar nauyin riƙon mace da kuma tarbiyyar 'ya'ya ba, ballantana a waye gari matan aure na fafutukar riƙe kansu da kansu da kuma 'ya'yayensu. Duk da cewa akwai damar yin auren ga wanda ya san ba zai iya mallakar ƙarfin sha'awarsa ba, amma dai dole ne ya yi hidimar kula da rayuwar matar baki ɗaya, yayin da a gefe guda kuma ya guji haihuwa, tunda dai bai da shirin ba da tarbiyya, domin tarbiyyar wani abu ne wajibi, duk da cewa auren kuma sunna ne. Sa'annan gaza sauke wancan wajibin kula da yara kan baiwa 'ya'yan damar cutar da iyaye da 'yan uwa da makwabta, sa'annan da ma duk wanda ya hulɗa da su a wannan duniya. Don haka duk bala'in da yankin arewacin Najeriya ke fama da shi a jiya da yau da kuma wanda ake tunanin faruwarsu a gobe na da alaƙa mai ƙarfin gaske da haihuwar yaran da mutanen da suka haife su ba su cancanci haihuwa ba. Domin kuwa bai yiwuwa idan dai ba wata ƙaddara ba, yaron da ya taso a gidan aikin ba da tarbiyya tun a matakin neman auren gyatumarsa da tarayyar samar da shi da cin abincin halal da umartarsa da alheri da kuma gargaɗinsa dangane da aikata sharri tun yana yaro ƙarami, sannan ba a fuske shi daga jin daɗin ɗumin jikin gyatumarsa ko iyayensa tun yana ɗan mitsitsi ba, damar da ita ce ta bashi damar samun ilimi, kuma ya wayi gari da zama ɓarawan kaji da agwagin unguwa ko awaki da tumakin unguwar da ya taso a cikinta. Balantana kuma ɗan ƙwacen waya ko ɗan fashi da makami, ko kuma ya wayi gari a damalmale da ƙazantar shaye-shaye ko kuma karuwancin gida, ballantana yawon dandi. Ƙazantar da shirin Ina Muka Dosa ke ganin taya hannun riga da tafarkin tarbiyya kwata-kwata. Don haka dukkanin nau'in ɓata garin da ake da su a yankin arewacin Najeriya a yau na da alaƙa da rashin baiwa yara haƙoƙinsu na tarbiyyar kirki tun suna ƙanana. Kuma za ka gane haka ne warewake, domin mutane da dama fa a yankin arewacin tarayyar Najeriya na yin aure ne kawai domin tsira daga shirman al'ummar yankin, na kiran duk wanda bai yi aure ba da suna tuzuru. Yayin da wanda ya yi auren kuma ya saki, a yi ta wurga masa kalmar gwauro har zuwa lokacin da zai tunzura ya sake auren, ko da kuwa ba zai iya riƙe matar ba, balantana kuma 'ya'ya ko tarbiyyar 'ya'yan. Inda wanda ke da mace ɗaya kuma An yi ta wurga masa laƙabin Aminin Gwauro kenan har zuwa lokacin da zai tunzura ya ƙara macen, ko da kuwa bai da ƙarfin riƙewa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Da haka da dama daga cikin al'ummar arewacin Najeriya na yin aure ne ba don ibada ba, sai don tsira daga waɗancan muggan laƙuba, inda a ƙarshe ake wayar gari da haihuwar tarin 'ya'yan da ba su da iyaye sai dai mahaifa. Domin a yanzu haka lamarin ya kai jallin da yaro zai karɓi kwanon bara a hannun babarsa kuma ya tafi barar abincin da zai ci, ba ma maganar wanda aka wulwula zuwa wata uwa duniya da ba sajar neman karatun Alƙur'ani ba. Mugun tsarin rayuwar da shi ne ke bakanta musuluncin a idanun waɗanda ba musulmin ba, sakamakon yadda wasu daga cikin al'ummar musulmin arewan ke da malmala tsarin rayuwar musuluncin da muggan al'adunsu. Babu shakka wannan matsala ta rashin la'akari da batun tarbiyyar kula da rayuwar 'ya'ya a yayin haihuwa dai ita ce ta baiwa kowane mugu damar amfani da matasan arewan wajen kafa ƙungiyoyin ta'addanci iri-iri, kamar da al'ummar arewacin Najeriya ke gani a wannan rayuwa ta yau. Don haka akwai buƙatar al'ummar arewacin Najeriya ta sake karatu dangane da tsarin haihuwa, kuma addinin musuluncin da suke tunƙaho da shi ma ya fayyace komai, amma mai rabo ne kaɗai zai iya dacewa. To ko waɗanne shawarwari ya kamata a baiwa al'ummar arewacin tarayyar Najeriya dangane da haihuwa? Akwai buƙatar al'ummar arewacin tarayyar Najeriya ta gane cewa tsarin haihuwar da yankin ya amfani da shi a baya, wanda kuma ya baiwa yankin damar cimma nasarori da dama, ba zai tasiri ba a rayuwar yau, domin ku yaran wancan lokaci sun amince da rayuwar gwagwarmaya da kuma jarumta, yayin da 'yan yau kuwa hutu da fantamawa ce kaɗai alƙiblarsu. Akwai buƙatar al'ummar arewacin tarayyar Najeriya ta gane cewa a baya ana buƙatar al'umma ne domin rayuwa, yayin da a yau kuma al'ummar ta yawaita, kuma kayayyakin fasaha sun maye gurbin amfanin mutane ta fuskoki da dama, don haka dole duniya ta wayi gari da ƙarancin aikin yi. Don haka ƙalubalen samawa yara aiki na jibge a gaban duk wanda ya tara yara fiye da adadin da zai iya kulawa da su. Akwai buƙatar al'ummar arewacin tarayyar Najeriya ta gane cewa yawan jama'a ba shine jari ba, illa dai nagartar jama'ar da kuma tasirinsu wajen amfanar da kansu da ma wasunsu. Domin da a ce yawa ne ci gaban ba nagarta ba, to da talauci, da jahilci, da rikici, da yunwa, da maula, da bambaɗanci, da tumasanci ba su yi katutu a yankin arewacin tarayyar Najeriya ba. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.